Madalla, yanzu kuma ga labaran duniya da dumi su.
Labarun duniya, mai karantawa Sunusunti. Da farko muhimman kanunsu. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta jaddada cewa haramtacciyar ƙasar Isra'ila tana dab da rugujewa. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar da wani ƙuduri kan yin Allah wadai da wani matakin muzanta alamomin addini da littattafai masu tsarki, yana mai ɗaukan muzanta su a matsayin karya dokokin ƙasa da ƙasa. Rundunar sojin Sudan ta sanar da kashe dakarun kai ɗaukin gaggawa kimanin 60 a yankin Kuduro da ke arewacin Khartoum ta Arewa. Yanzu kuma ga cikakkun labarun nan. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta jaddada cewa haramtacciyar ƙasar Isra'ila tana dab da rugujewa. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Nasir Kan'ani, ya miƙa saƙon ta'aziyya da alhinin ƙasarsa ga shahidan Nablus da suka rasa rayukansu saboda matakan wuce gona da iri da gwamnatin haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta ɗauka. Yana mai jaddada cewa tabbas ƙarshen 'yan mamaya na nan kusa kaɗan. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Totar, Nasir Kan'ani ya rubuta cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana mika ta'aziyya ga iyalan shahidan Nablus da al'ummar Falastinu da kuma ƙungiyoyin gwagwarmaya. Kan'ani ya ƙara da cewa jini mai tsarki na shahidai ba zai tafi a banza ba, kuma ƙarshen haramtacciyar ƙasar Isra'ila da aka ƙirƙira da take aiwatar da ayyukan ta'addanci tana dab da kawo ƙarshe. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar da wani ƙuduri kan yin Allah wadai da duk wani matakin muzanta alamomin addini da littattafai masu tsarki, yana mai ɗaukan muzanta su a matsayin karya dokokin ƙasa da ƙasa. Wannan mataki na babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya zo ne a jiya Talata a yayin zamansa. Tuni dama a shekara ta 2019 da kuma 2021 babban zauren na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ƙuduri kan tsarin ƙarfafa tattaunawa da haƙuri tsakanin addinai da al'adu da kuma yaƙi da kalaman nuna ƙiyayya. Amincewa da wannan hukunci ya zo ne a daidai lokacin da hukumomin ƙasashen Sweden da Denmark suka ba da izinin ƙona Alƙur'ani mai tsarki, lamarin da ya haifar da ɓacin rai a duk faɗin duniyar Musulmi. Ƙasashen Denmark da Sweden dai sun ce suna adawa da ƙona Alƙur'ani mai tsarki, amma ba za su hana wannan aiki ba bisa hujjar kare haƙƙin tofa albarkacin baki. Shugaban hukumar Falasɗinawa ya bayyana cewa gwamnatin haramtacciyar ƙasar Isra'ila tana son rusa duk wani tsarin siyasa da ke kare manufar Falasɗinawa. A zantawarsa da shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan a jiya Talata, shugaban hukumar Falasɗinawa Mahmud Abbas ya jaddada cewa manufar gwamnatin haramtacciyar ƙasar Isra'ila ƙarƙashin jagorancin Benjamin Netanyahu ita ce ƙoƙarin rusa duk wani matsayin matakin siyasa da ake bi wajen kare haƙƙoƙin al'ummar Falastinu tare da wanzar da munanan manufofinta ta mamaya. A nashi ɓangaren, shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya jaddada matsayin ƙasarsa na rashin amincewa da duk wasu ayyuka da haramtacciyar ƙasar Isra'ila take aikatawa da nufin rusa matakan zaman lafiya da canza matsayin tarihi na wurare masu tsarki a Falastinu. Majiyar rundunar sojin Sudan ta fitar da sanarwar cewa rundunar sojin ƙasar ta daƙile wani hari da dakarun kai daukin gaggawa suka yi yunkurin kaiwa kan cibiyar koyar da sana'o'i a yankin Kaduru da ke arewacin Khartoum ta Arewa. Majiyar ta kara da cewa sojojin gwamnatin sun kuma kashe mayaƙan dakarun kai daukin gaggawa kimanin 60 tare da raunata wasu da dama. Sannan sojin gwamnatin Sudan ɗaya ya rasa Ransa a gumurzun. Bayan nan sojojin gwamnatin ƙasar sun samu nasarar lalata motocin dakarun kai daukin gaggawa guda biyu. A gefe guda kuma, wata majiyar 'yan sanda ta sanar da cewa dakarun kai daukin gaggawa na Rapid Support Forces sun yi niyyar kaddamar da hare-hare da makamai masu linzami kan cibiyar dakarun sojin ƙasar a garin Omdurman da ke yammacin birnin Khartoum. Sai dai jami'an tsaron ƙasar sun kakkaɓo makaman tare da halaka maharan guda bakwai. Gamayyar jam'iyyun siyasa da take adawa a ƙasar Tunusiya ta jaddada wajabcin ci gaba da neman dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. 'Yan adawa a Tunusiya sun raya ranar 25 ga watan Yuli da ta yi daidai da ranar jamhuriya da kuma nuna adawar su da matakai na musamman da shugaban ƙasar Kais Sa'id ya ɗauka a matsayin mulkin kama karya, wanda a ƙarƙashin haka ya rusa majalisar dokokin ƙasar da rusa ayyukan wasu cibiyoyin gwamnati. Duk da tsananin zafin rana, amma 'yan adawa, musamman magoya bayan jam'iyyar Salvation Front, sun fito domin jaddada matsayinsu na rashin amincewa da mulkin shugaba Kais Sa'id da suka bayyana shi a matsayin mulkin kama karya da tauye haƙƙin al'ummar ƙasar. Ƙarshen labarun duniyan kenan.